Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana zargin cewa tsohon sanatan jihar Kogi Dino Melaye ya shafe shekaru 2 yana gujewa biyan harajin kuɗaɗe da ya samu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An gurfanar da tsohon sanata mai wakiltan Kogi ta Yamma, Sanata Dino Melaye, a gaban kotun majistare da ke Abuja bisa zargin kaucewa biyan harajin kuɗin shiga da ya kai naira miliyan 509,608. A cewar bayanan kotu, Melaye bai biya harajin kuɗin shigarsa na 2023 da 2024 ba, inda bashin ya kai naira miliyan 234,899 a 2023 da kuma naira miliyan 272,712 a 2024. Miliyan 509,608 shine jimillan kuɗin da hukumar haraji ta birnin tarayya ta tantance, kamar yadda rahoton TVC News ta nuna. Hukumar ta kuma ce a shekarun 2020 da 2021 da 2022 Melaye ya rage kuɗin haraji da ya kamata ya biya duk da irin kuɗaɗe da ya bayyana. Misali, a 2020 Melaye ya bayyana cewa ya samu naira miliyan 1,383,334, amma haraji 100,000. Kama a 2021 ya ce ya samu naira miliyan 1,550,000, amma ya biya naira 120,000. A 2022 kuwa ya bayyana cewa miliyan 6,541,666 ya samu, ya biya haraji naira miliyan 1. A 2019 ma, a lokacin yana senata, ya ce ya samu naira miliyan 1,258,334, amma ya biya 80,000 kawai kacal. Kotun majistirin ta bayar da sammacin a ranar 21 ga watan Agusta na 2025, inda ta umarci Melaye ya bayyana a gabanta a ranar 5 ga watan Satumba na 2025 a Wuse Zone 2, Abuja. Rahoton Premium Times ta ce hukumar haraji ta aika wa tsohon sanatan takarda game da bashin haraji da ake binsa a 2023 da 2024, amma ya gaza yin martani cikin kwanaki 30. Hukumar ta kuma bayyana cewa an manna masa dukkanin tuhume-tuhume da ake masa a gidansa da ke Maitama a ranar 9 ga watan Yulin 2025 bayan an ce ya ki karɓa takardun. Hukumar ta yi gargaɗin cewa rashin bin doka da tsohon sanatan ya yi ya sabawa sashi na 41 na dokar harajin kuɗin shiga ta 2011. Dokar harajin kuɗin shiga ta 2011 ta tanadi hukunci mai tsanani ga duk wanda ya kauce ko ya ɓoye kuɗin shigar da yake samu. Idan hukumar ta ci nasara a kotu, Dino Melaye na iya biyan haraji miliyan 509.6 na kuɗin 2023 da 2024 da kuma karin tarar shekaru 2020 2022. Tarar karya doka za ta iya haura wannan adadin. Rahotanni sun ce ba a samu damar yin magana da shi ba a safiyar ranar Laraba domin bai ɗauki kiran waya ko mayar da sako da aka aika masa ba. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.